To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin na Afirka Gari Ya Waye ya dawo tare da bako, wato a Injiniya Magaji Muhammad. Masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda yanzu shirin zai ɗaura tare da shi, inda za mu dubi wasu muhimman batutuwa da aka kwana da su da dai makamantansu. A injiniya, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum Abdul Fatah, al'amura ƙoƙari.
Amin summa amin. Amina, barka da dawowa.
A barkamu da dawowa.
Na'am, to alhamdulillah.
Ya Amina.
Yawa, barka da injiniya.
To a injiniya, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a Najeriya, musamman wannan sha'anin tsaro din. Har yanzu dai ga abubuwa suna ta ƙara kunno kai. A jihar Neja ma mun ga inda shi tsohon gwamna ɗin yake cewa yana ba da shawara a kashe dukkanin waɗanda suka kashe sojoji. Sannan mun ga wani bom da ya tashi a jihar Zamfara. Abubuwa dai ga su nan suna ta ƙaruwa. Me za ka iya cewa a kai, duk da hoɓɓasawa da wato su jami'an tsaro suke ta faman yi tun ba yau ba, dai ga su nan suna ta kai kawo? Menene za ka iya cewa kai?
Assalamu alaikum Abdul Fatah, Kaftan TV Najeriya da wajen Najeriya. Assalamu alaikum. Farko da gurguje bari tunawa masu mulki ko masu iko akan ƙasar baki ɗaya. Wannan zaɓaɓɓiyar gwamnati ta APC ta mai girma Bola Ahmed Tinubu, wanda ta shigo gwamnati 29 ga watan Mayu na shekara 2023. To a yau dai ta shafe kwana ɗaɗɗaya har 558. A cikin zangon farko na shekara 4 da take da shi tana da kwana 1460, wanda a yau abin da ya saura mata kwana 900 da guda biyu. So don haka kaga tafiya ta yi tafiya. Muna fata sai ƙoƙari su cika wa talakawansu alkawarin da suka ɗaukan musu. Wannan shine. Dangane da tambaya da kai akan matsayin tsaro a Najeriya. To alal hakika al'amarin tsaro ba Najeriya kaɗai ba, kusan dukkan duniya akan samu challenges ta faɗin Turawa na rashin tsaro. Amma na Najeriya dai ya ta'azzara kusan fiye da wurare da yawa. Muna fata gwamnatoci da kan gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da na local government, har ma da ɗaiɗaikun jama'a za su iya ƙoƙari su ma su ba da gudunmawarsu. Al'amarin tsaro ba na mutum ɗaya ba ne, ba na sojoji kaɗai ba ne, ba na 'yan sanda ba ne, ba na kuma a sauran jami'an tsaro ba ne, ya shafi kowa da kowa. Don haka amma mafi yawan nauyi yana kan gwamnatin tarayya, shine matsalin sojoji da 'yan sanda. Kamar yadda kace a Naja an samu inda aka kashe, aka samu kashe sojoji ko me kace?
Eh, sojoji.
To alal hakika al'amarin bai daɗi ba ko kaɗan. To ya kamata bisa ga ƙwarewa da suke da shi, ya kamata a ƙara musu a muhimman makamai na zamani wanda ba dole sai sun isa wajen ba, za su iya hangensa ko ta ɓangaren satellite ko ta drone ko ta wani abu, saboda ya kawo musu sauƙin barazana wajen far musu da sauransu. Kamar a jihar Zamfara da ake cewa yanzu an samu koma baya sosai, an ta samun tashe-tashen bom a wasu wuraren. To alal hakika nan ma dai sojan ne dole sai sun ƙara nuna ƙwarewarsu akan yadda suke tafiyar da yaƙin, domin yaƙi dama ɗan zamba ne, wani lokaci in ka kai mutum makura kuma sai sake canza tactics. Don haka dole sai amfani da na'urori na zamani wanda ba kullum sai sun kai kansu inda danjan take ba, suna iya tura drone ya binciko musu abin ɗin menene sirri a wannan, sai samo musu Bayanan sirri.
bayanan sirri.
Daga nan za su iya sanin cewa yana da hatsari, bai da hatsari, sannan sai su tura, in ma jirgin na yaƙi za su tura, in ma amotan za su tura, in ma sojoji da kafa za su tura, duk sun iya sanin intensity na danjan a faɗin Turawa. Sun san girman matsalar tsaron, in ya kai inda ya kai sai su amfani da jirgin sama, in bai kai inda ya kai ba sai su amfani da sojoji ko da na ƙasa ne ko armor tanks.
Na'am. To a ɓangaren su misali a Su mahukunta, musamman mutanen wannan da suka fita yanki ɗin nan, suka fito a wannan yankunan da wannan matsalar take faruwa, shin akwai wani hoɓɓasa da ka ganin za su yi domin haɗa hannu da jami'an tsaro? Domin wata ran akan samu miyagun sukan shigo cikin al'umma har ma su yi saye sayen abinci da magunguna da man fetur su tafi ba tare da baiwa jami'an tsaro bayanan sirri dangane da waɗannan mutane ba, sai ma a ringa gaya ana ba 'yan bindiga ɗin bayanan sirri cewar wane ya shigo fa, wasu sun shigo, a wasu sun fita, daga nan ga an ji an yi garkuwa da mutum.
A alal hakika al'amarin tsaro ba na ɓangaren soja kaɗai ba ne ko ɓangaren gwamnati kaɗai ba. Dole ya shafi ƙungiyoyi ta ɓangaren malamai, ta ɓangaren fastoci, ta ɓangaren mutan gari da sauran jama'a duka. Abin ya shafi kowa da kowa ne. Shi ɓangaren tsaro mutum ɗaya ba iya magance shi, dole ni da kai da sauran ɗaiɗaikun jama'a sai sun haɗu, wasu su ba da labarin sirrin cewa waɗannan 'yan ta'adda suna biyowa ta wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Yayin da aka biyo jami'an tsaro sirrin tafiyarsu da sauransu, za su iya kama su a cikin sauƙi ko kuma su musu wannan, me ake kiransa, su musu kwanton ɓauna ko wani abu dai da sauransu, su samu nasara a cikin sauƙi.
Na'am. To daga cikin wajen misali akwai batun misali a samar musu da kayan aiki na zamani kamar da kai magana ɗazu.
Alal hakika ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya in har gwamnatoci ba za su iya samawa sojojinsu ko 'yan sanda ba kayan zamani, to alal hakika za su rinka shiga danja ta faɗin turawa, za su shiga cikin hatsari dai sosai. Amma in ana samun na'urorin zamani su kwamfuta, satellite da sauransu, to za ka ga cewa ba dole mutum da kansa ba, sojojin ba sai sun kai inda danjan take ba, za su iya samun bayanan sirri. Daga nan sai su tura jirgi wanda ba da matuki da sauransu, ko kuma jirgin yaƙi da sauransu, je ya musu abin da ya dace.
To baya ga wannan, akwai a tsakanin za ga wataran ana yaƙi da waɗannan mutane 'yan bindiga ɗin, amma sai ka ga misali a ɓangaren gwamnatin jiha da ta tarayya babu rashin jituwa. Me yake kawo haka?
To ana hakika wani lokaci haka na faruwa ne saboda rashin nuna kishi ma ƙasa. Yayin da gwamnatin tarayya ta nuna kishi akan ƙasanta, na state suka nuna, local government suka nuna, har ma matsayin gundumomi ward suka nuna, to alal hakika za a iya cimma buri a cikin sauƙi. Amma muddin aka nuna cewa babu haɗin kai, babu kishin ƙasa, to ba nasarar da za a iya samu a cikin sauƙi.
Na'am. To na ga Amina kamar tana ta za ta na ga tambayan ta kamar tana ƙoƙarin tambaya na ta yi, amma dai kafin nan misali a injiniya, idan muka kalli waɗannan batutuwa, bari mu kalli batun da ake cewa akwai yiwuwar a fara dakon mai daga ita wato matatar mai ta Fatakwal. Shin yaya abun yake?
To alal hakika dai maganar tsaro dai shine babba gaba da komai. Dole gwamnatin tarayya muddin take so a ci gaba da wannan dakon da sauransu, dole sai sun ƙoƙari sun ƙara ƙaimi sosai wajen matakan tsaron. Yayin da aka samu matakan tsaro, aka gyara hanyoyi, to zai iya zuwa ko ina a cikin sauƙi, komin nisan wuri. Misali Fatakwal zuwa Lagos, sorry, Fatakwal zuwa Lagos, Fatakwal zuwa Maiduguri, Fatakwal zuwa Yola, Fatakwal zuwa Yobe, Katsina, wurare masu nisa. Amma in aka ce hanya suna da kyau, akwai kuma matakan tsaro a ƙasa, to komai zai je cikin sauƙi.
Na'am. To a misali shi a man da kake gani za a iya ɗaukowa daga wato matatar mai ta Fatakwal, kana ganin cewar gwamnati ta cika alkawari kamar yadda ta faɗa tun farko?
To wannan hakika kafin mu tabbatar da cewa ta cika alkawari ko ba ta cika ba, dole ta fito fili ta mana bayani na gaskiya. A kowace rana suna iya samun lita nawa. Yayin da muka ga cewa yawan litan da suke samu ya kai adadin kuɗin da suka kashe, to daga nan 'yan Najeriya kuma za su iya tofa albarkacin bakin su. Amma muddin ba mu san nawa ake haƙo a kowace rana ba, ba za mu iya yanka mizanin kuɗin da aka kashe da kuma abin da aka samu ba.
To baya ga waɗannan misali, a iya cewa idan abin ya fara misali har ya tabbata matatar mai ta Fatakwal ta fara aiki, za a iya cewa za a samu sauƙi musamman na shi man a Najeriya tun daga man gwamnati ne ya fara fitowa?
A alal hakika in har gwamnatin da gaske suke, matatun mai na Najeriya za su kimanta crude oil din ba da dala ba, da naira ne, sai amfani da naira domacin ma'aikatan Sama da kashi 95 ko 97.5 baki ɗaya da naira ake biyan su, a ba da man a cikin crude oil din a cikin naira, a biya su a cikin naira, a sarrafa cikin naira. To ba maganan 1,000 a lita ba, ba 500 ba, sai ya da ƙasa da naira 400 ma in har da gaske suke.
Na'am, kuma kana ganin, na'am, to mu je.
To injiniya, ya kake tunanin ganin yiwuwan haka din, tunda kaga shi Dangote ya buɗe nashi matatar man, sannan kuma bambancin da aka samu ba wani sosai ba ne da wanda ake ɗaukowa daga ƙasan waje wanda ake saya ɗin, bambancin ba wani mai yawa ba ne. Kana ganin wannan ɗin za a samu bambanci sosai kuwa?
Shikenan, duk da ya ta'allaka a maganan kishin Najeriya ne. In mahukunta suna da kishin ƙasarsu, sun jajirce, a da sun ce mana suna biyan subsidy. Subsidy dole ba su uzuri, tun da crude oil din za su kai ƙasar waje sai sun biya kuɗin jirgi, su biya kuɗin gadin ruwan, su biya kuɗin abin da ake kira a wannan inshora, su je wancan ƙasar su biya kuɗin tatan man, su biya kuɗin dakon ya dawo. Ai duk kuɗi ne, ba kuma da naira ake amfani, da dala. To mun musu uzuri wannan. To yanzu duk babu wannan, babu tun a ɗauki crude oil ɗin a kai Malta, a kai Brazil, a kai kowace ƙasa ta ko'ina a duniya. A nan Najeriya ake sarrafawa tsakanin kamfanin Dangote da kuma Fatakwal Refinery. Kaga batun dala ma ba tashi ba. Su ma'aikata da naira ake biyan su, komai da naira. Kaga ba batun maganan cewa an biya kuɗi masu yawa zuwa kaiwa da dawa. To a naira ne. To in an ce wancan da dala ne, mun ji akwai tallafi, amma nan da naira aka yi. To kaga ko da ƙasa da naira 400 aka saida cikin sauƙi, ba matsala.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli tsadar rayuwa da ake ciki zuwa yanzu. Menene gwamnatoci ya kamata su yi, da na tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi, domin ganin cewa an samu wato wani tallafi domin a taimaka ma al'umma ganin halin da ake ciki?
To alal hakika dai da ɗaya a koma kan maganan ƙasar ne. Batun kishin ƙasan dai shine komi. Duk abin da za ka yi a ƙasa da kan matakin tarayya, jiha ko local government, in mahukunta ba su nuna cikakken ikon su da kishin ƙasarsu da komi, alal hakika ba za a iya samun sauƙin da za a samu ba. Amma in suka nuna son talakawansu, kishin ƙasarsu, to alal hakika za su iya ma fidda tallafin ma, su fidda batun tallafin da suka ce sun fitar din ma, za su iya dawo da shi, kuma talaka ya wala, ya ji daɗinsa, kowa ya dawo cikin hayyacinsa.
Na'am. To baya ga wannan, 'yan kasuwa kuma fa?
To kamar yadda dai na gaya maka, komai da ya ta'allaka kan kishin ƙasar ne. Yayin da gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da na local government suka nuna kishin su, 'yan kasuwa wanda ake kira major marketers da independent marketers dole su ma za su nuna kishin su.
Injiniya, mu leƙa jihar Kano, mu je mu ga kitimurmura da take ta faruwa, wanda wasu tsirarru daga wani waje suka hana jihar Kano zama lafiya, musamman dangane da wannan turka-turka ta masarauta da take ta faruwa a jihar ta Kano. Mun ga abin da ya faru a ranar Juma'a ta gabata da ranar Alhamis. Duk dai abubuwa dai ga su nan daga ɓangaren adawa da ɓangaren ita gwamnati mai mulki, abubuwa ga su nan gaba ɗaya a cikurkuɗe, an gagara gane lissafin menene ke faruwa. Me za ka yi cewa kai?
To alal hakika masarautu ba na Kano kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya masarautu ana ba su daraja na musamman. Don sarakunan da kuke gani, duk da cewa an ƙwace musu iko mai yawa a gare su daga gwamnatin tarayya, jihohi da sauransu, akwai da sanin cewa har yau har gobe talaka dai baya ganin kiman wani ma'aikaci ne, mai mulki ne, ɗan siyasa ne sama da basarakensa. Don haka gwamnati, ku ƙoƙari, in ma ba za ku iya maida musu ikon su duka ba, ku maida musu wani adadi. Baya ga haka, a nuna ana siyasartar da a gidan sarauta ba daidai ba ne. Wannan zai kawo kimar gwamnatin da kuke da shi ɗin ma zai iya saukowa baya, don talaka a kullum yana ganin kiman basarake ba da wasa ba.
Na'am. To amma wani lokaci ana ganin cewa sarakuna su suke shiga cikin gwamnatin su ma a dama da su, shi yasa wata gwamnati ta zo ta sai ga kawai su ma an gwamnati ta ce ita ma tana da nata ɓangaren a ɓangaren sarauta.
To alal hakika muna baiwa sarakuna shawara Cewa su tsaya a ɓangaren sarautarsu, ba dole sai sun sa kansu a cikin siyasa ba. Don ɗan siyasa a kullum shi nema yake ko a rai ko a mutu sai ya cimma burinsa. Wani lokaci 'yan siyasan da kansu suke zuwa su jawo sarakuna ƙarfi da yaji sa su a cikin siyasa ba da son su ba. So don haka muna ba su shawara su kame mutuncinsu, su tsaya cikin mutuncinsu. Ko da 'yan siyasa suna nema su sa su a cikin siyasa, su janye su ƙi shiga, shine mutuncinsu.
Na'am. To idan muka kalli har yanzu dai maganganu, bari mu leƙa ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli siyasar da aka yi a ƙasar Ghana da kuma batun maganan Siriya. Bari mu fara da Ghana. Ya kalli nasarar da shi wannan zaɓen shugaba ya samu a yanzu mai jiran gado, da kuma yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar da sauran wasu daga cikin ƙasar nan da suka yi ta taya shi wannan shugaba murna.
A nasarar zaɓen Ghana ba nasarar Ghana kaɗai ba ne, ba nasarar West Africa kaɗai ba ne, wannan nasara ta Afirka ne baki ɗaya kuma da duniya baki ɗaya. Ya nuna cewa Ghana sun ci gaba sosai a wajen siyasa, tun da mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, wanda kuma shi ne ya tsaya takarar neman shugaban ƙasa da wani fati wanda sun kai shekara kusan 8 zuwa 10 rabonsu da mulki, amma da ya fahimci cewa opposition su suka ci zaɓe, kai tsaye fito ya taya shi murna. Ta wannan abin ci gaba ne ba da wasa ba. Muna fata a Najeriya in haka ya faru, shugabanninmu na Najeriya su ma za su aikata haka. To Allah hakika gane abin da suka yi abun yabawa ne, Allah saka musu da alheri.
Ta wani fuska kake ganin cewar wani darasi ita hukumar zaɓe mai zaman kanta na Najeriya, ko akwai wani abu za ta iya gutsurowa daga abin da ta gani a Ghana na gudanar da zaɓe?
To Allah hakika, kamar yadda kace, ya kamata su koyi wani abu. Normally in za a zaɓe a duk duniya akan tura wakilai, most especially Ghana tana West Africa. Ina tabbatar maka cewa wasu ƙwararru daga INEC na Najeriya sun je sun bibiyi wannan abin. Muna fata abin da suka koyo a can za su zo su aiwatar da shi a Najeriya.
To baya ga nan, mu leƙa ƙasar Syria, mu je mu ga inda aka hamɓarar da mulkin wato Bashar al-Assad. Me za ka iya cewa?
To alal hakika gwamnatin Bashar
Al-Assad.
Al-Assad ya daɗe sosai akan mulki, kuma an daɗe ana nema a kawar da shi. Kusan da a yau a cikin wannan a waɗannan ƙananan shekaru ba a wata gwamnati da aka nemi a kawar da ita ta ɗauki ta jajirce ta ɗauki lokaci sama da shekara 10 zuwa 15 irinsa ba. Ya nuna jajircewa sosai. Kuskuren da Alhassan ɗin
Bashar.
Asad ya yi shine yayin da ya ci ƙarfin waɗancan 'yan tawa a wancan lokacin, da sai ƙoƙari ya jawo gwamnatin farar hula ya surka a tafi tare a haka, ya kafa gwamnatinsa na waɗanda yadda da zagewarsu da kishin ƙasarsu, da ba a samu abin da aka samu yanzu ba. Amma yanzu kusan nasarar ta Amerika ne, ta wannan ta Isra'ila ne da sauransu. Abin da suke nema ya faru a yanzu.
Na'am, kamar me kenan?
A dama ai tintini wanda ya samu Siriya alal hakika kusan ya samu Middle East, saboda kusan yana tsakiyan su Saudiya, tsakanin Iran da ita Isra'ilan da sauransu. Yayin da a ce kusan iko kuma ta faɗi a wurin, to kusan za su iya cin karensu ba babbaka.
Na'am, to banda ga wannan, menene ya kamata a ce ƙasashen duniya sun koya daga ɓangaren shi wato a su ɓangaren Syria, ko kuma na abin da na ci gaba ko kuma na koma baya?
To hakika abin da gwamnatoci ya kamata su koya, tun ma ba irin su Amerika, Rasha da Iran da sauransu ba. To a kullum shugabanci da ya bisa na kowace ƙasa, in ka ajiye adalci a kan talakawanka, alal hakika duk ƙoƙarin da za a nemi a makacin zali daga waje ko menene, ba za a yi nasara ba. Amma in muddin ka nuna baka tare da talakawanka, baka kishin ƙasarka, to a cikin sauƙi ana iya kauda ka.
To bari mu kalli, bari mu dawo gida Najeriya, da kuma da shi za mu karkare, inda za ka ji cewar shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana cewa mutane ba su son su. Shugaban Tinubu ya faɗi sauyin da ya kawo a Najeriya, ya ce dai kamar mutanen Najeriya ba sa son su.
Alal hakika Abdul Fattah kake ko waye?
Na eh, Fata nake.
Eh, Haka ko? Yawwa. Ta ai an ce jiki magayi.
Na'am.
Ko a gidanka ne, 'ya'yanka da 'yan uwanka da suke zama a ƙarƙashinka, misali ka kawo musu juyi na farko suka ji daɗinsa, gaba ka ce kana so ka kawo wani juyi, ai cewa za su da Allah kai sauri ka kawo. Amma juyin farko da na jin daɗin, amma ka kawo juyin farko ba a ji daɗinsa ba, gaba ka ce za ka kawo, ai ba za a yarda da kai ba.
Jin daɗin.
Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am. A to ai injiniya, kai wannan magana a dunkule, mutane ba su fahimci ina ka dosa ba.
To misali kamar wannan gwamnati, shigowanta na farko ran 29 ga watan Mayu na shekara 2023, ta ce ta fidda tallafi daga dandalin Mikiya, Eagle Square kenan a turanci a faɗe. To daga nan dukkan ɗan Najeriya ya shiga ba a cikin hayyacinsa, abubuwa suka ta'azzara, kuɗin mota ya tashi, kuɗin magani ya tashi, kuɗin abinci ya tashi, kuɗin makaranta ya tashi, duk ma wani abu da kake tunani ya tashi ya ta'azzara. To daga lokacin so duk wani juyi, wani kuma wani abu da ake ce za a kawo, to dole kuwa sai ya taka tsantsan ya ga cewa irin na farkon ne ko kuma akwai bambanci. Dole ka ga hankalin 'yan Najeriya ya tashi, kudu da arewa, gabar da yamma, state 36, local government 774, duka suka yi ca, ba su yarda da wannan batun maganar harajin ba.
Mu karkare batun maganan shi wannan haraji da ya kara rabuwan kai tsakanin 'yan majalisa. Me za ka iya cewa kai?
To alal hakika a kullum
Musamman 'yan majalisan kudu da arewa.
A kullum majalisa ba ta Najeriya ba, duk ta duniya ana samun rabuwa kashi biyu ne, ko daidai ko ba daidai ba. Misali, wasu suna da kishin ƙasarsu, wasu kuma kishin aljihunsu ne dame su. To yayin da 'yan kishin ƙasa suka haɗu suka aiwatar wa ƙasa akan abin da zai amfani ƙasa, to za ga cewa an tafi bisa tsari mai kyau. Amma muddin aka ce waɗanda suke kishin kansu, aljihunsu ne da sauransu, to za ka ga an tafi ba a kan a miƙaƙƙiyar hanya ba, an tafi a kaikaice. To nan ya nuna cewa akwai waɗanda suke kishin Najeriya, akwai kuma wanda suke kishin ƙasarsu. Abin da ya sa nake cewa kishin Najeriya, yayin da suka ga cewa abin da zai wa ƙasa kyau, ko da baka ba su komi ba, za su tsaya kan diddigen su su tabbatar da sai an yi shi. Amma wanda ya so zuciyarsa da son aljihunsa, to abu ko da ba zai wa Najeriya ba, in zai wa kansa da aljihunsa kyau, zai tsaya kai da fata sai an yi shi.
Subhanallah.
Haka yake.
An jiyo shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio yana cewa babu wanda ya saya musu barazana, ko da malamin addini ko wani dan siyasa ko basarake, dangane da wannan kudirin sabon doka ta haraji, ya ce dole sai an yi shi. Me wannan kalamai nashi yake nufi a matsayinsa na namba na biyu a ƙasa?
To alal hakika a matsayinsa na kusan mutum na uku a Najeriya, to alal hakika bai kamata wannan kalaman su fito ba.
Na uku,
Mulki ko a gidanka ne, za ka iya jagorantansa bisa ga yadda gidanka in ka musu adalci. Yayin da baka musu adalci ba, ko a gidanka ne, ba za ka iya tafiyar da mulkin yadda kake so ba. Waɗannan 'yan ƙasa kuma sama da miliyan 250, ka bi jihohinsu lungu da saƙo, ka nemi yardansu su baka ƙuri'a. To alal hakika wannan kwanakin da ya saura 900 da kwana 2 rak ya saura muku, to yana tabbatar maka yadda ka bi lungu da saƙo ka nemi ƙuri'a, za ka koma wajensu. Abinda nake baiwa shawara ma 'yan Najeriya, su karkaɗe ƙuri'arsu su ajiye shi a 2027, su tabbatar da wanda za su zaɓa sai sun yarda da cewa mai kishin ƙasa ne, daga matakin jiha, matakin local government, matakin gwamnatin tarayya baki ɗaya. Yayin da suka tabbatar da wannan, sai su zaɓe shi. Ba za su la'akari da jam'iyyarsa ba, maganar addininsa ba, maganar inda ya fito ba, su yi la'akari da cewa kishin ƙasa shine a gabansa, daga matakin gunduma, local government, state government, federal government. Yayin da suka samu waɗannan mutane mabambantan jam'iyyoyi suke da ra'ayi iri ɗaya na kishin ƙasa, to alal hakika za su iya juya ƙasar ta kawo ta da kan tafarki mai kyau.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske injiniya da amsa gayyata da kai a wannan safiya. Ina gana da lokaci za mu ban kwana da kai saboda hali na lokaci, inda Amina idan ke shirya ke kai mu wato a hutu rabin lokaci kafin kuma mu dawo zagaye na biyu gare ki.
To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin ke tafiya tare da injiniya, kuma da fatan kuna gane a yanda yake ba da sharhi akan labaran namu na. To yanzu dai za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu kan sai mu ce ku dakace mu.